به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
A yau muna 25 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Nahl, a cikin wannan littafi mai albarka na Diya'ut Ta'wil, littafin Sheikh Abdullah bin Fodi tagammadahu Allah bi rahmatihi.
Amin.
Insha Allah za mu tashi aya ta shidda ko?
Na'am.
Za mu tashi insha Allah aya ta shidda.
Na'am.
Walakum fiha jamal.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
To Allah yana magana akan ni'imomin da yayi game da dabbobin ni'ima waɗanda Allah ya halitta saboda amfani. Allah ya ambaci amfanonin da aka gare su, cewa akwai tufahi da aka yi da gashin su wanda yake imama jiki ya maganin sanyi. Akwai kuma wasu amfanoni na daban bayan wannan tufahi, shi ne kamar amfani da ‘ya'yansu da suke haifawa da nononsu kuma da hawansu da ake kamar raƙuma. Kuma daga cikin amfanonin da aka yi da su akwai, to waɗannan amfanonin duka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su ne a cikin waɗannan dabbobin. Sannan Allah ya ce wa lakum fiha jamalun, kuma kuna da ƙawa a cikin waɗannan dabbobin, su kansu dabbobin. Ba tuhahin da za ku sa wanda an kai da gashin su ku yi kwalliya ba, a'a, su kansu dabbobin kuna da ƙawa game da su, su ƙawa ne. Zina, akwai kwalliya game da su. Yaushe? Hina turihuna, lokacin da kuke dawowa da su daga wajen kiyo. Idan an ka hita daga da dabbobi da sahe sun kayo kiyo, to lokacin dawowarsu da yamma, to akwai ban shawa ga dawowarsu. Wato ma'ana taruddunaha, lokacin da kuke mayar da su sha, wato hina turihuna, sadda kuke dawowa da su ila marahiha, zuwa ga wurin hutawarsu, sadda kuke dawowa da su zuwa ga wurin zamansu inda suke kwana, inda suke hutawa, bil ashi, da yamma. To wannan shi abin sha'awa ne. Idan dabbobi sun ka dawo daga kiyo, sun fi ba da shawa bisa ga lokacin da sun ka tafi wajen kiwon. Wa hina tasrahuna, haka kwanan kuma lokacin da kuke sakin su su fita wajen kiyo din, shi ma wannan lokaci abin ban shawa ne. Amma an gabatar da lokacin da ake dawowa da su bisa ga maganar lokacin da ake tafiya da su, saboda sun yi zama kwalliya, sun yi shawa lokacin da an ka dawo da su daga wurin kiyo bisa ga lokacin da aka taya da su wurin kiyo. Ma'ana tukhrijunaha, lokacin da kuke fitar da su zuwa kiyo, ilal mar'a, zuwa wajen kiyo, wajen makiyaya inda za su yi kiyo, bilgadati, da sahe. Fa innal abniya tatazayyanu biha, wato farfajiyar gidaje, harabar gidajen masu dabbobin, wato tana kwalliya da waɗannan dabbobin. Hilwaqataini, ga waɗanga lokuta guda biyu, Lokacin dawowa da su daga wurin kiyo da lokacin da ake fitar da su su tai wurin kiyo. To in sun ka taru a filin gidan mai su, to wannan lokaci abin ban shawa ne, wato za a tai da su wurin kiyo. Haka yan an ka dawo daga su wurin kiyo. Wato wayujallu ahluha, wayajillu ahluha, kuma masu dabbobin nan suna girma su zama maɗaukaka fi a'yunin nazirina, a idanun masu dubi. Wanda duk ya dubi dabbobin sun taru a farfajiyar gidan masu waɗannan dabbobi, wato za su ba shi shawa, sannan kuma zai girmama masu waɗannan dabbobin. Ilaiha. To malam ya ce wa taqdimul irahati li'anna al-jamala fiha azhar. Gabatar da dawowa da an kai, maimakon a ce wato hina tusrihuna wa tasrahuna wa hina turihuna, sai an ka ce hina turihuna wa hina tasrahuna, sai an ka gabatar da dawowa bisa ga tahiyar su kiyo. Me yasa aka yi haka nan? Malam ya ce wa taqdimul iraha, gabatar da dawowarsu daga wurin kiyo, li'anna al-jamala fiha azhar, saboda kyawun su a wannan lokaci yahi bayyana. Duk da kyawo, to lokacin kyawun ta yahi bayyana in ta yo kiyo ta dawo, bisa ga lokacin da za ta tafi wajen kiyon. Fa innal abniya tatazayyanu biha, to fa inna, wato fa innaha taqbalu, wato taqbalu mal'a mal'al buduni, dan ita tana huskantowa mal'al buduni, tana mai cikakken cikkuna. In ta dawo daga kiyo, wato da ta dawo tana mai cikakken cikkuna, cikkunan da sun cika. Sannan hafilatar duru'i, mai cikan nono, nonanta sun cika, hantsata ta girma, wato hiye da lokacin da ta fita zuwa wurin kiyo. Ta yo kiyo, ta shayo ruwa, ta dawo, cikkunanta sun cika, sannan hatsatsinta sun cika da nono. Kaga wannan lokaci tana ba da shawa. Wafi lubabi, cikin lubabi tawi, mala yake cewa akatharu ma yakunu hadha aljamalu ayyam ar-rabi'i idza saqat al-ghais. Wato lokacin da wannan kyawun yahi yawa, aksaru ma yakunu hadha aljamal, sadda kyawun yahi yawa, wato ga waɗannan dabbobi ya fi yawa ayyamar rabi'i, cikin kwanukan damana, idza saqada al-ghaisu, idan ruwan sama ya sauka, wa nabata al-ushbu wal qala, hakukuwa da itatuwa sun ka tsiru, wato itatuwa suka yi toho, hakukuwa sun ka tsiro. To wannan lokaci wato dabbobin sun hi ba da shawa lokacin nan. Wa kharajatil arabu lin naj'a, lokacin da Larabawa na cikin birni suke fita wajen ƙauyuka don buɗe idanu, suna zuwa suna kallon ciyawa, suna kallon dabbobi a cikin daji. To wannan lokacin na damana, to dabbobi sun hi ba da shawa. Wa hina izin yatimmu agradu ashabil mawashi, wato lokacin nan bukatun masu dabbobi, bukatun suna cika wannan lokacin. Duk wanda adda dabba, sadda buƙata ta ka cika lokacin da Allah ya saukar da ruwa, tsire ya fita, dabbobin za su wadata, za su ƙoshi, za su cika, za a samu nono gare su. Lokacin nan kakan makiyaya za ta yanke saƙa lokacin. Kun ga su manoma suna da tasu kaka lokacin da kayan gonar suka kai. To amma su ko makiyaya, abin da aka kakarsu lokacin da Allah ya saukar da ruwan sama, ciyawa ta hito, to lokacin nan bukatun masu dabbobi lokacin nan sun cika, buƙatar su ta biya, lokacin nan kakarsu ta yanke saƙa. Dabbobinsu za su yi ni'ima, za su samu nono mai yawa. Sannan in saisuwa za su yi, wadda duk za su saisuwa za su sai da ita da kyau. In wadda za su yanka kuma, za su yanka cikin daɗi su ci da daɗi. Don haka dai buƙatun makiyaya suna cika a lokacin damana.
Fit tajammuli, ga kyawo, yin ƙawa, biha da ita. Li'anna ru'ata hina yasrihunaha, don ko su makiyaya lokacin da suke sakin dabbobin nan nasu su tafi wurin kiyo, hina yasrihunaha, sadda suke sakin su ta kiyo, wa hina yurihunaha, kuma da suke dawowa da dabbobin nan daga wajen kiyo, to lokacin nan su makiyaya tasma'u laha rugha'a wa khawara wa sugha'a. Lokacin nan ana ji, kana ji ga dabbobin nan, kana jin rugha, kukan raƙumma, kana jin raƙumma kowace, musamman masu ɗiya, suna ta kuka, ‘'ya'yansu na karɓa masu. Wa khawara, kuma kana jin kukan shanu, eh? Laha khawarun, kukan shanu kenan. To kana jin shanu suna kuka a wannan lokacin na dawo wasu daga wajen kiyo. Wa sugha'a, haka nan kuma kana jin kukan tumaki da awaki, su ma kana jin kukansu. Tatajawabu ba'daha ba'dan, sashen su na karɓa ma sashi. Uwayen na kuka, ƴaƴan na karɓa ma kukan ɗiyan, ko ɗiyan na kuka, uwayen na karɓa ma kukan ɗiyan. Fa inda zalika yafrahu arbabuha, a wannan lokacin ne masu dabbobin nan suke farin ciki. Lokacin nan masu dabbobi suna jin daɗi. Wa yatajammalu biha al-abniya, sannan farfajiyar gidajensu tana kwalliya da waɗannan dabbobin. Sun zaka sun yi tsaitsaye, ko sun zaka sun kwakwanta, sun cika hilin, wato garkar gidan. Wa ya'zumu waqa'uha inda nasi, sannan matsayinsu kuma yana girma a wajen mutane, kowa yana ganin ƙimarsu, yana ganin darajarsu. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce, wa hadha al-jamalu amrun yudrikuhu al-basru fayulqihi ila al-qalbi. Yace wannan kyawun da aka samu ga dabbobi lokacin tafiyar su wurin kiyo da lokacin dawowarsu daga wurin kiyo, to wannan kyawun, wato yudrikuhul basaru, gani shi ke riskuwar shi. Wato ana gane wannan kyawun ta gani da aka yi da ido, ga suna ana gani. In kwantawa sun kai, ga sunan fulu-fulu, in ma tsaitsaye suke kuma, ga sunan tsaitsaye sun cika wuri. Fa yulqihi ila alqalbi, sai ido sai ya jefa wannan kwalliyar, wannan kyawun, sai ya jefa shi zuwa ga zukata. Zukata sai su ji daɗi saboda saƙon da ido ya sadar zuwa gare su na ƙawatar da waɗannan dabbobin. Mula'iman, waɗan abin da suka dace, wato sai ainihin farin ciki ya cika zuciya wanda ya dace da zuciya, wanda ya dace da gwargwadon waɗannan dabbobin. Fa ya ta'allaqu bin nafsi min ghairi ma'rifatin bi wajhi zalika. Wannan abin shawan nan tasu ko sai ta ratayu ga zuciya, sai ta ratayu ga rayuwa, min gairi ma'rifatin bi wajhi zalika, ba tare da sanin wajahin wanga abu ba. Kai dai kana ganin shawa abu kuma baka san menene ya ƙawata ma abin ba, amma kai kana ganin shawa abin. To ganin shawar su, wato ba tare da sanin wai me ya haifan musu ganin shawa ba. Wa kullu ma kasura min ibilin aw baqarin aw ghanamin aw khailin aw bighalin yakunu lahu jamalu. Wato duk abin da yayi yawa na raƙumma, idan raƙumma suka yi yawa, aw baqarin, ko kuma shanu suka yi yawa, aw ganamin, ko tumaki da awaki suka yi yawa, aw khailin, ko dawaki suka yi yawa, aw bigalin, ko alfadarai suka yi yawa, to yakunu lahu jamalun, kyawo zai kasance gare su. Gwargwadon yawan da aka gare su, gwargwadon kyawun da za su yi, gwargwadon ƙawatar da za su yi ga zukatan masu. Amma kaga bai ambaci jaki ba, mala ya ce walakin alhamira laysa fiha zinatun, jaki kan babu kwalliya gare shi. To babu sha'awar gadi ga jaki ko miwan su. Amma dawaki Su da ma 'yan gata na shawa gare su. A kalla a ga shawa, a hau a ji daɗi, a yi kwalliya kuma a yanka a ci a ji daɗi. Duk da wani ɗan bid'a ce yayi, amma dai lalle ba ta da daɗi, ba su da daɗi. To wai mu abin da ba mu gane ba, mallam ka ce ba su da daɗi, to ka ce kuma doki haram na, shin wai bayan ka ci ka jiya ya zan haram, ko da ka ci yana haram din shi? Ƙarin hali dai kai ka ci yana haram, ka san haram ne kai ƙarin hali ka ci, ko halai yake amma bayan ka ci ka ji bai da daɗi sannan ya zama haram daga baya? Kaga ya kamata ka amsa wannan tambaya. Ka ce bai da daɗi, yaya kai ka san bai da daɗi? Ci kai yi? In ko ka ci ka ce haram na, to ko da ka ci yana haram kai ƙarin hali ka ci, ko a'a bayan ka ci shi daga baya ya zan haram? Wannan shi a tambayoyin mu gare ka malam, ka amsa ga tambayar. Eh, ko ƙarya ta kai? Eh, don haka malam sai ka faɗa mana mai akwaye gaskiya al'amarin. To dawaki suna da kyawu, raƙumma suna da kyawu, shanu, tumaki da awaki duk suna da kyawu, alfadarai suna da kyawu. Babu abin da bai da kyau in yi taro in ba jakai ba, su dai ba su da shawa, amma kuma akwai amfani gare su. Wato laisa fiha zinatun, babu kwalliya ga jakkai, walakinnal manfa'atu biha madmuna, amma kuma akwai amfani gare su, an san da amfanin, an san suna da amfani. Ana hawa, ana yin kwalliya saboda Allah ya ambaci alkhayla wal hamira wal bigala litarkabuha wa zinatan. Kaga ana hawa ana kwalliya ko sannan ana aza kaya. Don haka kaga an san amfanin su kenan, ba sai ana ci ba, amma dai ana aza kaya, ana hawa kuma ana kwalliya. Don haka an san suna da amfani. To amma dai game da kwalliya ba su da shawa. To inda ko cewa ya jakkai ba su da shawa, to wannan ya bi wasu malamai magabata da sun ce ba su da shawa. To amma cewa bai da daɗi, ba mu san waye koyi da shi ba cikin malamai magabata. Shin cikin tafsirin gada ya yi ciki ya gani an ce bai da daɗi, ko son ya kai ya ci ma Abdullahi bin Fodiyo albasa, tun da littafin shi na yaka tafsiri da shi, littafin Abdullahi na yaka tafsiri da shi da tawai. Shin ciki ne Abdullahi ya rubuta cewa naman doki bai da daɗi, ko kana so ka ci mai albasa ne kai mai ƙarya? To malam ya ce wato lakinnal manfa'atu biha madmuna wa tahmilu asqalakum kuma.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم.
Har yanzu cikin ni'imomin da akwai ga waɗannan dabbobin waɗanda Allah ya halitta don amfaninku, wal an'ama khalaqaha lakum, to waɗannan dabbobin wa tahmilu afqalakum, suna ɗaukar kayayyakinku. Kaga raƙumi yana ɗaukar kaya masu yawa, don haka aka ce mai ƙaramin mota. In ka ga raƙumi ya ɗauko kaya sai ka ce wata ƙaramin mota ta ɗauko. Jam'u siqal, jam'in gana na siqal, afqalakum jam'u siqal bi fatahil qafi, ana maqafun fataha, siqal, afqal, ai mata'akum, wato tana ɗaukar kayayyakinku wanda za ku kai ila baladin, zuwa ga wani gari wanda kuke son ku kai waɗannan kayan. Wannan garin wanda raƙuman ka ɗauka kaya su kai muku, lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi, tahiya ɗaya da ƙafa ba ku iya cimma garin, ko ba ku ɗauki komi ba, daga ku sai ƙafafunku, ba ku ɗauke da komi, to ba ku iya kai ga wannan garin in ba da wahalar rayuka ba. Ko tahiya ɗaya ku zo garin sai kun wahala, balle a ce ku ɗauki kayan nan da kuka ɗauki raƙuman ku, a ce ku ɗauke su bisa ga bayukanku. Ku ba ku ɗau komi ba zuwa garin zai wahalar da ku, amma sai su ku hau su kuma ku ɗauki kayanku ku aza bisa gare su, su kai wannan garin wanda yake mai nisa, Wanda tahiyar ku ɗaya da ƙafahunku ku kai ga garin ba ku ɗauki komi ba zai wahalar da ku. Bi ghairiha, wato lam takunu balighihi, ba ku zama masu isa ga garin ba, bi ghairiha, in ba da waɗannan dabbobin ba, in ba da waɗannan raƙuman ba. Walau mujarridina anil azqali, ko da ba ku ɗau kayan komi ba, ba ku ɗauke da komi, ku yi tahiya ɗaya da ƙahonku ku kai can. Fadalan an hamliha ala zuhurikum, balle ma a ce ɗaukar kayan nan da kuka azama raƙuma a ce ku ɗauke su bisa ga bayukanku, ba za ku iya ba, illa bi shiqqil anfusi, sai da wahalar rayuka, ma'ana bi mushaqqatiha, da wahalarta, sai da wahalar rai, sai kun wahala. Malam ya ce, Malam Abdullahi ya ce, wa qur'a bil fatahi, an karanta da fataha, wato illa bi shaqqil anfus maimakon bi shiqqil anfusi, sai da wahala mai tsagawa, tsagen rayuka, wato sai tsagen rayukan ku ya tafi, ya bar tsagi. Ai nisfu quwwatihi, wato rabin ƙarfin shi, bitta'abi, ya tafi saboda wahalar da kun kai. In aka ce shiqqu, wato rabi, in aka ce shaqqu, wato wahala. To mun tsallake ko? To na'am, bi mushaqqatiha, da wahalarta ko shine wa quri'a bil fataha, an karanta da fataha. Wa huwa lughatun fihi, wata lugha ce ga wannan shiqqu din, ana cewa shiqqu, ana cewa shaqqu, shiqqu ko shaqqu, an gane ko? Wato abu guda ne. Fihi kila aka ce almaftuhu, wanda an kai mafataha yana da bambanci da wancan da aka yi makasara. In an ce shiqqu daban, in an ka ce shaqqu daban. Wanda adda fataha, masdaru shaqqa alaihi al'amru, masdari ne na cewa shaqqa alaihi al'amru, al'amari yayi wuya gare shi. Illa bi shaqqil anfus, sai da wahalar rayuka. Wa asaluhu, abin da a asalin shi, as-sada'u, tsagewa abu. Fasda'a bima tumar wa aril anil mushrikin. Wal maksur, wanda ko aka yi makasara, bi ma'anan nisfi, ma'anar rabi, wato illa bi shiqqil anfus, sai da wahala wadda take raba rayuwa biyu, ta bar rabi ta tahi da rabi, wahala ta kai inda ta kai. Ka annahu zahaba nisfu quwwatihi, kamar dai rabin ƙarfin wannan rayuwar ya tafi bitabi, saboda wahala da an ka samu. To Allah ya ce inna rabbakum lara'ufur rahim, lalle lalle Ubangijinku, mahaliccinku, matalacinku, mamallakinku, lara'ufun, wallahi mai afuwa ne, mai tausai ne, kuma rahimun, mai rahama ne, kasirun ra'afa, mai yawan tausai ne gare ku. Bikum haisu khalaqa halakum, bagiran da Allah ya talitta muku su, Allah ya talitta muku waɗannan dabbobin na ni'ima, wanda a cikinsu akwai waɗanda ake hawa, akwai waɗanda ake ɗauka kaya kamar raƙuma. Wal khayla wal bigala.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
To wal khayla, Allah ya ce ya halicci doki. Wa khalaqal khayla, Allah shi ya halicci doki. Kun ga doki dai ba ko kun kai shi ba ko? Kuma ba shehunnan ku suka yi ba, allolinku da waliyanku duk ba su sun kai doki ba, Allah ya yi shi. To waƙa jayayya da Allah game da abin da aka yi da shi? Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi.
حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Qul hiya lil ladzina amanu.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Allah ya ce tambaye su kace man harrama zinatallah, wai wane na ya isa ya haramta kwalliya Allah allati akhraja li ibadi, wadda ya dan bayi ne? Ku waɗanda annan kuna cewa ai annabi bai sa tufahin shadda ba, Ai Annabi bai sa takalma masu kyau ba. Ai Annabi bai sa hula iri kaza ba. Ai Annabi bai ɗaura agogo ba. Wa isa ya haramta ƙawar Allah allati akhraja li ibadi, wadda ya hitar da ita don bayin shi? Bayi ne Allah ya hidda ma. Waɗanga dabbobi da Allah ya yi su litarkabuha wa zinatan, don ku hau da kwalliya. Dawaki, raƙum, dawaki da ainihin jakkai da alfadarai, alkhayla wal bighala wal hamir. Waɗannan dabbobin da raƙumma da ainihin abin nan dawaki da alfadarai da jakkai, litarkabuha wa zinatan, don ku hau da kuma kwalliya. Kaga suna cikin kwalliya. To wa isa ya haramta ma bayin Allah kwalliya Allah da ya hidda masu? Kenan waɗannan dabbobin kwalliyar da aka yi da su babu wanda ya isa ya haramta ta, in dai ba an yi kwalliya wadda a ta bid'a da su ba. Gakka hauka ta wurin bid'a. Amma hawan daba don maulidi wannan laifi ne. Ba Allah ya yi don a yi kwalliya da su a ta wurin bid'a ba, a je a yi hawan daba a je wajen maulidi. Amma da in za a hau a yi kwalliya a tafi inda aka so, a tafi wuraren da suka halitta, to babu wanda ya isa ya haramta mu bayan shi su yi amfani da su. Wa tayyibatu min rizqi, da abubuwa masu daɗi na arziki waɗanda Allah ya hidda bayan shi, masu daɗi. Akwai wani wai saboda yana wali bai shan miya da gishiri, sai dai a yi mai miya haka nan ba gishiri ya sha. Ka wahalar da kanka, bawan Allah, wahalar banza ta haka yi. Kun san sufaye ƙannen Kiristoci na tahiyar su guda. Waɗannan abubuwan ka haramta ma kanka ƙawar Allah ko ka haramta ma kanka abu mai daɗi wanda Allah ya halitta maka shi, to wannan yana daga cikin hurcewar shari'a, kuma yana cikin ta'addanci da ƙetare iyaka. Bai shan magi, bai shan miya da gishiri, bai shan hura da nono, balle a ce a sa mai suga, ko nono bai shan hura da nono. Saboda wai walici. To walicin ka bai kai ga walicin manzon Allah ba. Amma manzon Allah yana shan miya da gishiri, yana shan miya da nama. Don haka in walici gare ka baka kai walicin manzon Allah ba, in ko walicin ka ya hurta na manzon Allah, to ka zan katon banza. Ba wali za a ce maka ba, shedane kake. Duk wanda walici ne ya hurci na manzon Allah, shedane na. To abubuwa masu daɗi na arziki waɗanda Allah ya fitar ma bayin shi don ya yi amfani da su, ba wanda ya sai haramta. Amma kuma gaba ɗaya don muminai an kai su. Qul hiya lillazina amanu, ka ce su waɗannan kayan kwalliyar da kuma waɗannan abubuwan na ci masu daɗi, Allah ya yi su ne don waɗanda suka yi imani. Duk da yake wasu waɗanda ba muminan ba suna tarayya da su a nan duniya. Khalisatan lahum yawmal qiyamah, amma kan ranar alkiyama su kaɗai adda. Nan in mushriki kahiri ya samu yayi amfani da abin da mumini ka amfani da shi na halan mai daɗi, to ranar alkiyama muminai ɗaya za su yi amfani da su. Ranar alkiyama kafiri wanda a ɗan wuta, an afidu alaina min alma'i, sukan ce ku ɗan ɗan mana ruwan nan da Allah ya baku. Kuce qul inna Allaha harramahuma. Na'am.
وقال الذي ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Kaga lahira ta mu'minai ta ko? Duk abubuwa masu daɗi waɗanda Allah ya lahira na mu'minai na nan duniya ga da kahiri da mu'mini kowa sai ya sha. Saboda duniya ba bakin komi ba ce, kuma ɗan abin da an ga saka duniya ba wani abu ne ba. Allah ya ce wato wa nada ashabun nari ashabul janna.
'Yan wuta za su kira 'yan aljanna, 'yan wuta za su kira 'yan aljanna, su ce an afidu alaina min alma'i, ku ɗan zubo muna ruwan nan, ku ɗan muna wani abu na ruwan nan da kuke sha, aw shay'an aw mimma razaqnakum, ko kuma ku ba mu wani abu daga cikin abin da Allah azurta ku. Ga 'ya'yan itace nan, ga nama nan, ga mi ga mi, ku dai ɗan muna wani abu cikin arzikin nan da Allah ya ba ku. Me za su ce? Qalu inna Allah harramahuma alal kafirin. Sai su ce a'a, ai Allah ya haramta ma kafirai, kafirai ba su shi, wanga daɗi ba na kafirai na ba. Azhabtum tayyibatikum fil hayatikum ad-dunya.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
To Allah ya ce wato wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari, ka ambata lokacin da za a gitta waɗannan da suka kahirta, za a gitta su ga wuta, inda za a sa su cikin wuta, za a zo a gitta su ga wutar, ga wutar suna gani. Sai a ce musu azhabtum tayyibatikum fil hayatikum dunya, kun daɗe ɗanku, kun ci daɗin ku can a rayuwar duniya, can kun ka ƙare da jin daɗin ku. Saboda haka lahira yanzu sai dai ku sha wahala, yanzu kan za ku ɗanɗana ku da ku. Daɗin ku kun tafiyar da shi can a rayuwarku ta duniya. Eh? Wastamtatun biha, kun ji daɗi ga duniyar, kun ji daɗi, kun yi abin da kuka so, kun yi ku iyakacin daɗi. Eh? Amma fal yawma, yau kam, tujzauna, ana yi muku sakamako, ana biyan ku bima kuntum azabal huni, ana ɗanɗana muku, ana biyan ku da azaba ta wulaƙanci. Yau azaba wulaƙanci za ku sha. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda girman kan da kuka yi a cikin ƙasa, kuna jin kanku, kuna taƙama, kuna ganin ku akku, kuna ganin kowa ba komi ba, bi ghairil haqqi, kuma ba bisa ga gaskiya ba, wa bima kuntum tafsukuna, saboda fasikancin da kuka sanci kuna yi, kun saki shari'a Allah, kun saba ma dokokin Allah, kun yadda kuka ga dama, kun sara ba gaba, kun kalla duk da kuka so. Don haka yau kan banin ku za ku ci. Don haka kun ga kenan wato abubuwa masu daɗi da aka fitar ma bayan Allah nan duniya suna amfani da su da waɗanda ba muminan ba, amma ranar alkiyama sun keɓanta ga muminai kawai, su dai za su ji daɗi da su. Sai Allah yake cewa wato wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi. Wa malan yake cewa wato inna rabbakum, lalle lalle ubangijinku, mahaliccinku, mamallakinku, lara'ufun, wallahi mai tausai ne, rahimun, kuma mai jinƙai ne, bikum, gare ku, haisu khalaqa halakum, bagin da Allah ya halitta muku su, ya talita muku su. Inda babu rahama ga Allah gare ku, inda Allah bai da tausayi gare ku, da bai talita muku su ba. To ya talita muku su, sannan bayan su kuma wal khaila, kuma ya halitta muku dawaki, wal bighala, ya halitta muku alfadarai, wal hamira, ya talita muku jakai. Waɗanga litarkabuha, don ku hausu, wa zinatan, kuma don ku yi kwalliya da su. Wannan malam ya ce maf'ulun lahu, maf'ulun lahu ne udifa ala mahalli litarkabuha. Wannan zinatan shi aka ce ma maf'ulun lahu, ko a ce maf'ulun min ajali, wato an zo da shi na ya zama adafi ga mahallin litarkabuha. Kenan mahallin litarkabuha bagiren shi nasba, bagiren shi nasba akan mi? Akan maf'ulun lahu.
Amma nan sai an ka hito da shi maf'ulun lahu ga hili, wa zinatan. Maimakon a ce rukuban wa zinatan, saka ce litarkabuha wa zinatan, sai an ka canza usulubi wajen wa zina, wanda ya saba ma usulubi litarkabuha, mahalli litarkabuha. Aw masdarun, ko kuma in ka so ka ce masdar ne shi zinatan, kana iya cewa masdar ne, ba maf'ulun lahuna ba, bi taqdiri fi'lihi, tare da kaddarawa fi'ilin shi. Ai ma'ana wali tatazayyanu biha zinatan, tatazayyanu biha zinatan, sai an ka shafe wato fi'ili, sai an ka zo da masdarin shi kadai, wanda yake ga ka'idar Larabci ana haka nan. Wa rubbama udmira fi'lul masdari ka qawlihim sam'an lahu, a shafe fi'ilin masdari akan yi haka nan, ka qawlihim sam'an wa daw'an fakhburi, sam'an wa daw'an, ay sami'tu sam'an wa ada'atu daw'an, akan yi haka nan a shafe fi'ilin masdar. To nan ma shine aka yi wali tatazayyanu biha zinatan, sai aka ce wa zinatan, an shahe litatazayyanú biha, kaga kenan masdar ne. Ko wato malam ya ce wa inna ma gayyara al-usluba, Allah ya canza tsarin magana a nan da ya ce wato litarkabuha, sai ya ce wa zinatan, bai ce wali tatazayyanu biha ba. Litarkabuha wali tatazayyanu biha, sai ce litarkabuha, sai ce wa zinatan. Kaga akwai canjin usulubi na magana kina a nan. Me yasa Allah ya haka nan? Li'anna rukuba maqsudun wa zinatu tahsul bil ardi. Don hawa din ita ce maqsudi. Litarkabuha, kaga hawan shi an maqsudi game da halittar dawaki da alfadarai da jakkai, hawan shine maqsudi. To da aka kawo zinatan, tahassul bil ardi, tana faruwa ne da gittawa, buƙata ta ka gittawa ta ayi kwalliya da su, sai ayi kwalliya. Amma buƙatar da ta asali ita ce ta hawansu, a hau dawaki, a hau alfadarai, a hau jakai. Malam ya ce wa hatajja bil ayati Malikun wa Abu Hanifa ala tahrimil khayli. Yace Imamu Maliki da Imamu Abu Hanifa sun yi hujja da ayar ga akan haramcin cin doki. Imamu Abu Hanifa da Imamu Maliki sun yi hujja da wannan aya akan cewa cin doki haram na. Kun fahimta ko? Don haka a mazhabin Abu Hanifa da mazhabin Imamu Maliki, cin doki a mazhabin su haram ne. Kuma wagga ayat ce sun kai hujja da ita, duk da yake akwai gyara ga hujjar da sun kai. Ko kana ya cewa a'a, ba a Abu Hanifa gyara, ba a Maliki gyara, don mi? Maliki tun da ya gyara, shi ma ana mai gyara. Maliki ce ba ɗaya daga cikin muhati ya raddi ko ai mai raddi in ba ma abucin kabarin gaba, cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka in Maliki ya gyara, shi ma sai a gyara mai. To sun kawo ayar ga akan haramcin cin doki liqauli Ibn Abbas, saboda zancen nan Abbas, hina talaha, lokacin kanta ta, ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zinatan. Sai ya ce mi ya ce? Sai ya ce wato waɗannan an yi su ne saboda hawa. Kun fahimta ko? Hina talaha, sai ce hazihi lirrukubi, waɗannan uku don hawa an kai su. Kun ga magana ce ta Abdullahi dan Abbas. Dalili na biyu kenan na su Imam Maliki da Abu Hanifa akan haramcin doki. Dalili na uku ya ce wali anna manfa'atal akali a'zamu min ar-rukubi, falau jaza akaluha lakanat al-minnatu bihi aula. Na uku ya ce don amfanin ci ya yi girma daga amfanin hawa. Kun ga duk wanga ijtihadi na nasu, ijtihadin Maliki ne da Abu Hanifa.
Suka ce don amfanin da akwai ga ci ya fi girma bisa ga amfanin da akwai ga hawa. Amma mu kuma mun ce albarka ba haka ba. Amfanin da akwai ga hawa, musamman ga doki ya da jaki da alfadari, amfanin da akwai ga hawa, to wanda ya tabbata ana ci shine doki, to amfanin hawan shi yayi amfanin cin shi. Kun fahimta ko? Maganan Maliki da Abu Hanifa cewa amfanin da akwai ga ci yayi amfanin da akwai ga hawa girma, mu ko sai mu ce amfanin da akwai ga hawa yayi amfanin da akwai ga ci girma. Saboda da hawan doki ne aka zuwa a yo yaƙi a kashe arna. Amma da cin doki ana kashe arna da cin doki?
والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا.
To kun gani, ai duk waɗanga dawaki na go, kuma wanga ba ci na ba ai go. Allah ce wal adiyatu dabha, ina rantsuwa da masu gudu suna sauti, wannan sautin da aka ji in doki na gudu, wanda ba a san ina ke fitowa ba. Daga doki sai sa'alab, su dai aka ji wannan sautin gare su in suna gudu, ko kare aka ji wannan, ba a san inda yake hitowa ba, cikin cikin su yake hitowa. In sun yi gudu sun kai gudu, to za ka ji wannan sautin yana fitowa. Dabha. Falmuriyatu qadha, ina rantsuwa da masu ƙyasta wuta in suna gudu, kofatansu na bugun hako ko duwatsu suna ƙyasta wuta. Dawaki in suna gudu da dare, kofatansu suna bugun duwatsu, kana ganin wuta tana basti. To Allah yana rantsuwa da waɗannan dawakin. Falmugirati subha, Allah ce ina rantsuwa da dawakin nan masu kai hari tun da safe, su zo su isko garin arna a zagaye garin, mutane kan dawaki su zo su zagaye garin tun da safe, ko da kamar da faru a Haibara, ko da kowa ka hitowa a Annabi sallallahu ga Muhammadu da shi da ɗimbin yaƙi, duk mutane sun ka rikice arna sun ne kawai, sai ga su hankalinsu ya tashi, an bi su ana sara kamar doya, sara ɗaya gai. To wayannan dawakin ai ba game da cin suna Allah ya rantsuwa ba, game yaƙi da aka yi da su ne, su kai hari tun da safe a zagaye gari. Fa asarna bihi naqa'a, sai su tayar da ƙura ta muske garin, ba a ganin nan da nan. Abinda kawai kaka ji, la tasma'u illa hamsa, sautin dukkan ɗaya kaka ji da sautin kohoton dawaki, sai saran takobi, sai takobi ka gani cikin duhun ƙura, ana saran arna ana kashe su. Duk wannan ai da hawan dawaki ne aka wannan, ai ba da cin su ba ne. Don haka da ci ga doki da hawa wahi wahi ba amfani babba hawa yahi. Don haka ijtihadin Imamu Maliki da Abu Hanifa cewa amfanin ci gare su yahi amfanin hawa, mu ba mu saki wannan ba, musallama ba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Kaga Allah ya ce wa'iddu lahum, ku yi tanadi, ku tanada ma arna, ku shirya musu mastadatun, abin da kuka samu damar yi musu shiri, to ku yi shiri. Ba wai sai tanadin ku ya kai ga nasu ba, ku ku yi wanda kuka iyawa. In arne yana da AK47, kai ko in ka samu bindiga ka koda halbaru gata, riƙe taka wadda ka samu igo. Allah da ƙarhi ne za ka yi ƙarfi, kuma da nasarar shi za ka samu nasara. Amma abin da ba a yarda ba, ka zauna haka nan tunda sun yi ƙarfi, ka ce ka zauna haka nan, kai ka rungume hannu. In sun zaka sai kabbara, to kabbara na amfani, amma kuma sai tare da wanga istidadi din min quwwa, na ƙarfi. Ista'ad wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi musu tanadin ƙarfi. Ala innal quwwata arramyu. Wai menene ƙarhin nan?
Annabi da kai ne ya fassara abin da aquwa shine harbi. Harbi. Ku tanada musu kayan harbi na zamani waɗanda ake amfani da su a yau, ku tanada musu waɗanda kuke iya samu, ku tanada musu. Wa min ribatil khayli, kuma ku yi musu tanadi na ɗaurewar dawaki, ku tanadi dawaki da za ku ɗaure don ku yi ma'arna tanadi, ku kare kanku, ku kare addininku. Ai duk wannan ba ta hanyar ci ba ce ko? Ta hanyar me ce? Ta hanyar hawa, ta hawa ce. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, don ku tsoratar da maƙiyan Allah kuma maƙiyan ku, ku razana su, ku ba su tsoro, ku hirgita su, ku tada hankalinsu da wannan ɗaure dawakin waɗanda kuke hawa ku ta yaƙi da su. Saboda haka duk waɗannan dalilai kaɗan daga cikin dalilan da ka nuna amfanin hawa ga doki ya fi amfanin ci. To shu sun ka tahi ga cewa nasu ijtihadi, wato wai amfanin da akwai ga ci ya yi girma bisa ga amfanin da akwai ga hawa. Sai suka ce falau jaza akaluha lakanatil minnatu bihi aula, inda wai cin doki ya halitta ko kuma cin waɗanga abubuwa da an ka ambata tare da doki ya halitta, lakanatil minnatu, da gore da aka yi bihi da shi aula shi yahi. Da in Allah zai yi gore da ni'imar da ya yi musu, da sai shi musu gore da ci, amma bai yi gore da ci ba, sai ya gore da hawa. Wannan wai shi dalilin cewa ci bai halitta ba. Inda ci ya halitta, to amfanin cin ya yi girma bisa ga amfanin hawa. In ko Allah zai gore da abin da ya yi girma zai gore, da hawan zai gore, amma sai da cin zai gore, amma sai gore da ainihin hawa. Wa zahaba Shafi'i wa Ahmad ila ibahatiha. Imamu ahli sunna, Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Shafi'i, su kan sun tahi ga cewa, wato sun tahi ila ibahatiha, zuwa ga haliccin cin doki. Cin doki ya halitta a wajen Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i. To mi a dalilin su? Suka ce li'anna ta'lila bir rukubi wa zinati li ta'rifin ni'ami, don illantawa da Allah ya yi li tarkabu halamu ta'alili da Allah ya kawo, kaga ya illanta da hawa, li tarkabuha wa zina. To illantawa da hawa da kuma kwalliya li ta'rifin ni'ami, don sanar da ni'imomi ne waɗanda Allah ya yi ma mutane da waɗannan dabbobin. Suka ce fala yunafi akalal khayli, fala yunafi akalal khayli. Wanga fa Abdullahi bin Fodiyo ne fa. Abdullahi bin Fodiyo ne, Sheikh Abdullahi bin Fodiyo ya kawo abin da a dalilin su Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Hanbal cewa cin doki ya halitta. Suka ce wannan ambaton da Allah ya yi ma doki, ya ambaci hawa da kwalliya, wato don sanar da ni'imomin da an kai ne, wato fala yunafi akal alkhayl, bai kore cin doki, bai kore cewa cin doki halal ne. To me yasa? Lisubuti ibahatihi fi hadithu sahihain. Kaji Abdullahi, kai dan magudi, kai dan jaruhe, kai dan tadalisi, kai dan algushu mudallisi, kana karatun littafin Abdullahi baka hitowa baro baro ka karanta da Abdullahi ya rubuta. Wannan cin amana Abdullahi na, baka faɗin gaskiya abin da Abdullahi ya rubuta, in ƙaryata shi za ka yi ka ƙaryata. Mu kun gani, in muka kawo abin da mutum ya rubuta, karanta shi muka yi, sai dai in ba daidai ba ne mu yi bayanin ba daidai ba ne. To kai misa kaka ɓoye abin da Abdullahi ya rubuta? Kun ga duk waɗanga bayanai bai yi su ba ai ko? Sai ya yi tsaye ɗaya ya kai ya kawo cin doki halal na haram na. Ya yi kewaye kewaye kewayen da ya gai, ya gama kewaye kewaye na yi, ya gama kewaye kewaye ne, sai ce kuma ba daɗi gare ta ba. Eh? Kuma ba daɗi gare shi ba. To shi yasa aka so ya amsa wasu tambayoyi. Aka ce shin wai ya ya gane ba doki bai da daɗi? Shin in ya gano doki bai da daɗi, shin kuma dokin ya haramta kuma ya gano bai da daɗi? Shin bayan ya ci ya ji bai da daɗi ne sannan doki ya haramta? Ko kamin ya ci doki haram na, ƙarfin hali ɗaya ya ci ya ji babu daɗi?
Shi ya tambayar da mun kai mai. Kuma muna bin ka amsa wagga tambaya. Ka ce doki bai da daɗi. Ya kai ka san bai da daɗi? Ci kai yi? To in ci kai yi, bayan ka ci ka jiya ne sannan ya zan haram? Ko ko a'a, tun kamin ka ci shi ka ji bai da daɗi haram na, ka sani, ƙarfin hali ɗaya gaggaci? Shi ya tambayar da mun kai maka. Don haka muna jiran ka ga amsa wannan tambayar.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
ومن أضل.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Babu.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ce fa in lam yastajibu laka, in ba su karɓa maka ba ga kiran da kai yi masu, in ba su karɓa maka ba, to fa'alam, ka sani kawai babu wani abu, annahum annama yattabi'una ahwa'ahum, son zuciyarsu ne suke bi. Yanzu ga tambayoyi mai maka, in baka karɓa waɗanga tambayoyi, mun san da cewa wagga magana da son ranka kai, son zuciyarka ne ka bi, son zuciyarka ne kai magana da shi. Wa man adallu, kuma Allah ce ba wanda ya zama batacce, wahi zama batacce babu shi, mimman ittaba ahwahu, bisa ga wanda ya bi son zuciya dai, yayi magana bisa ga son rai ne, yayi aiki bisa ga son zuciyar shi, to babu wanda yake zama batacce. In dai ana bi da batacce an kai gare shi, to an kai kolin batattu, don haka an kai iyaka. Bi gairi hudan min Allah, ba tare da shirya daga wurin Allah ba. To in baka karɓa wannan tambaya ba, mun tabbata kana biyar son zuciyarka ne. To in ko ka karɓa, muna jiran mu ji karɓawarka. To shine Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbali sun tahi ga cewa cin doki halal ne, li'anna ta'lila bi rukubi, don ambaton hawa da Allah ya wa zinatan da kwalliya, ya illanta cewa duk shi ya illa litarkabuha wa zinatan, li ta'rifin ni'ami, don sanar da ni'imomi na da Allah ya yi. Fala yunafi akalal khayli, bai kore cin doki, li thubuti ibahatihi. Malam Abdullahi ya ce don tabbata haliccin shi, li thubuti ibahatihi. Kaga Abdullahi bai jaro hego. Li thubuti ibahatihi, don tabbata haliccin cin doki, in ji wa? In ji Abdullahi. Li thubuti ibahatihi. Ina an ka samu subuti ibahatihi? Fi hadisi sahihaini, cikin hadisin Bukhari da Muslim. Kana da wani littafi wanda ya kai koli ga inganci wanda ya yi Bukhari da Muslim? To hadisin Bukhari da Muslim sun zo da haliccin cin doki. Malam ya ce saboda haka ne sun kace cin doki halal ne, su Imam Shafi da Abu da Ahmad bin Hanbal. Me ya zo cikin Bukhari da Muslim? Akwai hadisin Asma'u diya Abubakar Siddiqu, take cewa naharna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farsan wa akalnahu wa nahnu bil Madina. Asma'u diya Abubakar Siddiqu tace mun soke godiya ala ahadi Rasulillahi, a lokacin manzon Allah, ba lokacin ka ba, lokacin manzon Allah, lokacin wanda ya fika. In ka so, in ka ki, in ka yarda, in baka yarda ba, lokacin wanda ya fika ne, shine Muhammadu Rasulullah. A lokaci ne an ka soke doki gidan babban masoyin shi ba wanda babu wanda ya so kama dai Abubakar Siddiq, gida ne. Wa ke ba da labarin? Asma'u diyatai tace mun soke godiya a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ka ci dokin nan, godiyan nan. Tace kuma wa nahnu bil Madina, kuma muna garin Madina fa. Babu maganar yunwa, babu maganar lalura. Dan aka ce a'a, ai a Haibara yunwa ta an ka jiya. Kana jin yan banza da suke ainihin tawilin ƙarya dan ɗaya su ɓata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su lalata al'amari. Sai ce to ai wannan an ji an ci doki a lokacin manzon Allah, amma lalura yunwa ta dan wurin yaƙin Haibara na. To ko wurin yaƙin Haibara ne, ban mu yadda da lalura yunwa ta ba, ban mu yadda ba, ban mu saki ba, don muna da dalilin da ka nuna ba dalilin yunwa ba ne.
To Asma'u, gidan Abubakar talauci ya akwai? Akwai yunwa gidan Abubakar Siddiq? A irin gidan Abubakar Siddiq a lokacin manzon Allah aka soke doki a can ya naman doki, abu annabi bai sani ba? Abu ne da kai iya koyuwa ga annabi? Tace to mun soke godiya, mun ka soke godiyan nan kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya take cewa wa nahnu bil Madina, kuma muna garin Madina. Kaga ba wurin yaki ake ba, Madina ake zaman gida. Wa akalnahu, kuma muka ci dokin nan, muka ci shi. Wa akalnahu, kajiya wanda ya ci doki ya hika. Gidan Abubakar an ka ci doki ya hi gidanka, ya hi gidan ubanka da kakanka. Gidan Abubakar Siddiq. In ko baka, in kuma ka ce, in ko baka yarda da cewa gidan Abubakar ya hi gidanku ba, to hito ka yi bayani, hito ka yi bayani gaban mu mu gwagwabe mahauru, ka ce gidanku ya hi gidan Abubakar Siddiq. In kana iya hito ka faɗi. To gidan da an ka ci doki ya hi gidanka da gidan ubanka da kakanka. Gidan Abubakar Siddiq ne, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gaban goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uban Aisha diyar gaban goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gidansu ma an ka yanka doki an ka ci, kuma a Madina. Sannan akwai wani hadisi kuma na Bukhari da Muslim, wa hadisihima aidan, hadisin shi ko Jabir, nahar rasulu an luhumil humur al ahliya. Shi ko wannan a yaƙin Haibara ne. Manzon Allah sahabbai ne sun ka yanka dawaki da alfadarrai da jakai. An aza nama har ya tafaso akan tukane akan wuta. Aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi umarni duk naman, duk tukun yadda adda naman jakkai da na alfadarai a kife ta, a zube naman da romuwar su bi ƙasa cikin yashi a kife. Amma sai ya yi izini ga cewa naman doki ka a can. To in lalura yunwa ta me bambanta doki da jaki da alfadari? In dai lalura yunwa ta, sai lalura ta halitta a canye duka. Ashe tun da kaga manzon Allah ya bambanta su, ya yi umarni, ya ba da izini a canye naman dawaki, amma na jakkai da na alfadarai shi a zubar da shi. Nan za ka gane hukuncin su daban-daban yake, kuma ba lalurar yunwa ta kawo haka ba. Nahar rasulu allahu min humr al ahliya wa azina fil khayl. Manzo Allah ya hana daga cin naman jakkan gida, amma yayi izini ga cin doki. Izini annabi yayi. To yanzu a ce annabi yayi izini ga cin doki, kai ko sarkinka na gargajiya ya hana a ci doki, to izinin wa za ka bi? Izinin annabi za ka bi ko izinin sarkinka na gargajiya da ce ba yi? Annabi fa yayi izini, izini fa yayi. To annabi na yin izini har a saurara maka? Shi wato mu fa abin da muka biɗa hadisi muka biɗa ga matsala. Wata tsohuwa dokin da aka fara yankewa sai ta tayi, sai da ta gani, ta ga kan doki, ta ga kan doki ta gani, ta ce ka wallahi waɗanga ɗiya, wallahi tun da sun ka ci doki ko mutum suna ci. To tsohuwa abin da an ka samu hadisi an ka samu ga cin doki. Inda an samu hadisi game da cin mutum, to kila tsohuwa ke a farkon wanda za a gama da ke. Inda ga hadisi, to da ke za a gama da ke a cin naman ki. Don haka inda mun samu hadisin cin naman mutum, da duk mun canye wanda muka iya yankewa. Amma rashin hadisi sai mu yi hankuri tun da babu hadisi. Ba mu ko bin abin da ba mu da dalili akan shi. Sun da sun ka ci doki, wallahi ko jakkai suna iya ci. Doki muke da hadisi game da haliccin shi, ba mu da hadisi akan haliccin cin jakai. Da mun ci jakan, don ba mu da hadisi shi yasa muka ƙyale. To amma doki da mun ka samu hadisi akan haliccin ci ne, bai koma kwaruwan mu. Wallahi akwai lokacin da godiyar gidanmu ta faɗi ta mutu ana kallo. Tana ciwon ciki, tana walle-walle har ta ɗauke rai. Ashe katon banza nama na mun ka bari. Wallahi ka san inda zuwa sai mu yanke da mu canye nama. Amma ana kallo doki yana ɗaukar rai har ya mutu.
Wai ba a ci, kuma waye hana ci? A mu yan mazhabin Malikiya na, mazhabin mu ba a ci. Kamar Maliki wani manzo ne na daban wanda adda shari'a wadda ta hurce ta shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai Imamu Maliki da shari'a manzon Allah yake takama, da manzon Allah yake bugun gaba yana alfahari, ba da wani abu nashi ba. Imamu Maliki bai da wani mazhabi wanda ya ce wanga shi an mazhabi na. Ku ne kun ga kirkiro mishi ai. Ina kun ga mazhabin Imam Maliki daga bakin Imam Maliki? Ina ga sunna ta zo ga mazhabin Imam Maliki? Ina Qur'ani ya zo da mazhabin Imam Maliki? Ku ne kun ka kirkiro kun ka liƙa mishi. Allah ji kan wani malami daga cikin malamanmu. Aka zo wajen wata muhadara, sai ce misalin mazhabobin ga da aka liƙa ma waɗanga mallaman na sunna, a ce mazhabin Maliki, mazhabin Shafi, mazhabin Hanbali, mazhabin Abi Hanifa, ya ce daidai suke da jami'ar gata Usman dan Fodio. Yace Usman bin Fodio ya san an yi jami'a ga? Akwai ta a lokacin shi? Yanzu duk matan ga da ka tafi a tsirara, duk shehu ya san da su a jami'a ci? Yace to yadda shehu bai san da su ba, to haka ne Imamu Maliki bai san da wani mazhabi na Malikiya ba. In ko ka ce ya sani, to haɗa muna ina ya ce ga mazhabi na, ku zo ku bi. Ko kuka kirkiro. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultani. Ai sunan nake na da kuke kirkirowa, Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, ku ne kuka kirkiro sunayen, ba Allah ba, ba manzo Allah ba. Kuma ma anzalallahu biha min sultani, kuma Allah bai saukar da wata hujja ba game da biyarsu. Ko Allah ya saukar da Qur'ani game da abisu? Me Allah ya ce? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Sai Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Kai, ku bi abin da an ka saukar muku daga ubangijinku. Jama'a, don Allah, don girman Allah, me an ka saukar daga Allah? Akwai wani abu na Qur'ani? To ku bi shi. Wala tattabi'u min dunihi awliya'a, gakku bi wasu waliyai waɗanda suke koma da bayan Allah. Ga magana Allah, ku biyarta, ku bi ta wasu waɗanda awwaliyai gare ku, waɗanda kun ka zaba. Qalilan ma tazakkarun. Kaɗan ni kware kuke wa'azuwa, masu wa'azuwa cikin ku ba su da yawa, waɗanda ka yarda a aji magana kowa a bi ta manzon Allah, a bi ta Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah yake cewa wato wa ma atakumur rasulu, abin nan da manzon Allah ya baku, duk abin da manzon Allah ya baku, fakhuzuhu, ku riƙa. Duk hukuncin da manzon Allah ya zo da shi a riƙa. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da Allah manzon Allah ya hane ku daga gare shi, to ku hanu. Jama'a, wazo muna da haliccin cin doki, wazo da haliccin cin doki, wazo da shi. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙa. Kun riƙa? Doki ya halitta? Wazo da halicci ne. Wani katon banza na cewa bai halitta ba, ku yarda da shi? Duk wanda ya ce bai halitta ba, katon banza ne, ba ruwan mu. Kuma kowane ne. Kakka ce wai ko a'a izala ce. Ka san wani malami aka ce Sakkwato ɗan izala sun ci doki, sai aka ce a'a, ai an kore su da izala. Ya ce to ai dai sanda sun ka ci dokin yan izala na ko, don haka dai izala ta ci dokin. Muna cikin izalin mun ka ci dokin, don haka izala ta ci doki. Bayan mun ci dokin ne aka kore mu ai go. To mun karɓi kore, in dai don hadisin manzo Allah aka kore mu, a kore mu, mun yadda kuma mun ci gaba. Mun yi baya da aka kore mu? Mun lalace? Mun soki wata sunna ta annabi? Mun sha da baya? Kai ƙara take totur ɗaya mun kai gaban sunna annabi. Don haka mu korar da an kai muna ga izala gobarar titi ce. Ko korar da an kai muna ga izala ta zama muna gobarar titi, don ka ta ƙara muna sa mu zaƙal wasu sunnoni waɗanda ita kanta izala ba ta san da su ba a sannan, ko ba ta bisa gare su, mun ƙara zaƙalo su, mun bi su, mun zauna a kansu.
Don haka koranmu da Izala ta yi ƙarfi ɗaya ta ƙara muna. Eh? Ƙarfi ɗaya ta ƙara muna. Kun san an ce wani ya isko ni akan matar shi. Sai ya ɗora jawo shi da ƙarfi ya ɓamɓare su. Ya ga ba su ɓamɓaruwa, sai ya ɗauko icce. Sai ya buga kob. Wanda ya buga sai ce, "Aha, ai ka ƙara iza ni." Ƙara iza shi dai aka yi. To mu koranmu daga Izala ƙara iza mu ɗai an kai cikin sunnonin Annabi, ƙarfi ɗai muka ƙara. Don haka in kana da wata kora bayan wadda ka yi mana, ƙara korar, kuma mu mu ƙara ƙarfi ga sunnan Annabi. Gobara titi. Kun san titi da ta yi gobara, an kama kawo mata taimako, aka yi ta kawo taimako, har ta lullunka abin da aka gabare ta, sai aka ce abin ya zan gobara titi. Gobarar titi ta ciyar da ita gaba. Mu ma korar da aka yi mana ga Izala akan cin doki ta yi gaba da mu. Kuma mun gode ma wannan korar. Ba mu yi da na sani ba. Kuma wallahi har gobe ba mu da na sani ga wata sunna ta Annabi wadda muka samu hadisi ingantacce a kanta, mu yi ta don wani ya ce bai tare da mu ko wani ya yarbe mu. La tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatun alal haqqi hatta ya'ti amrullahi wa hum zahiri. Annabi ya ce wasu jama'a ba su gushewa suna tsaye ga al'amarin Allah, suna tsaye akan sunna, suna tsaye akan gaskiya har al'amarin Allah ya zo suna nan haka nan. La yadurruhum man khazalahum aw khalafahum. Wanda ya yarbe su ya ce bai tare da su, bai cuta masu. Aw khalafahum, ko wanda ya saba musu ya ce ba mu tare da su, bai cuta mana da komai. Don haka ana samun wannan kowane lokaci. Kowane lokaci, la tajtami ummati ala dalala. Har abada al'ummar Annabi ba su taruwa akan bata, a ce kowa batacce. A kullum ana samun waɗanda akan shirya, sai dai a ce ‘yan kaɗan ne na. To mun yarda Allah ya bar mu cikin ‘yan kaɗan ne ɗin nan waɗanda a bisa ga sunna. Ba mu cikin inna ridididi, muna cikin ‘yan kaɗan ne, Allah ya tabbatar da mu a cikinsu, waɗanda ke biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine malam ya ce wannan walamma kanatil ayatu, lokacin da ayar ga ta kasance, taqtadi annal khayla wal bighala wal hamira makhluqatan liruku, tana hukuntawar. Mu tsaya nan go? To, ba mu kare maganar doki ba, ina ganin kila sai gobe in Allah ya kai mu rai. Kaga tsayawa ne yana da amfani don wanda a can yana cire jiki, ya ji a kila ya yo takar takar, ya yo ta maza, ya ce bari mu taho wurin sulukuwa. Mutum mu je su a jiya. Allah ka turo shi ya taho. Duk wanda ka cewa cin doki ba halal ba ne, Allah ka turo mana shi. Allah ka sa ya hasala ya taso, ya zaka ya ce muƙabala zai yi. Wallahi insha Allah in ka zaka muƙabala da mu akan wannan matsala, sai ka ƙaryata kanka da kanka kamin a ƙaryata ka. Allah shi fahimtar da mu. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. To. Wai to, wai ko taba.